Danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu matuƙar sauƙi da mutum zai koyi yanda zai iya haɗa maganinsa da kansa kuma a cikin gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, a daidai wannan lokaci zan yi bayani ne akan wata itaciya da Allah ya albarkace mu da ita, wacce ake kira da suna sanya, wato wacce ake wa kirari da sanya uwar magunguna. Ita dai sanya wata itaciya ce mai tarin albarka wacce take da matuƙar amfani ta ɓangarori da dama, musamman a lafiyar ɗan adam. Kaɗan daga cikin irin amfanunnukan da take da shi. Ita dai sanya ana amfani da ita wajen maganin matsalolin shaiɗanu. Idan ya kasance aljan ya shafi mutum, yana haddasa masa abubuwa da yawa na rashin lafiya da cututtuka, to ana amfani da sanya domin kawar da duk wata cututtuka da suke da alaƙa da aljan. Sannan daga cikin amfanin da sanya take da shi a lafiyar ɗan adam, sanya tana maganin ciwon ciki wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An yi, an yi, an yi kuma ya ƙi warkewa. An yi magunguna, an yi gwaje-gwaje, kai ko da an rasa gane wane iri ne ciwon cikin. To in Allah ya so ya yarda, in aka samu garin sanya aka riƙa tafasawa ana sa zuma a ciki, mutum yana sha sau biyu a rana. In Allah ya so ya yarda, zai rabu da wannan ciwon ciki da yardar Allah. Bayan haka kuma, daga cikin irin amfanunnukan da sanya take da shi a lafiyar ɗan adam, tana maganin sanyi kowane iri, tun daga kan sanyi irin na jiki wanda yake haifar da ƙaiƙayin jiki ko ƙuraje ko maƙero ko ƙyazbi da makamantan haka. In ana dafa sanya ana shan ruwanta, tana kawar da irin wannan sanyin. Haka kuma idan aka haɗa ta da garin ganyen lalle, tana kawar da matsalar sanyi na mara, wato infection kenan. Ana tafasa garin sanya da garin lalle, sai a jefa 'yar tsamiya kaɗan a ciki. Mai fama da matsalar sanyin mara, infection ko kuma gonorrhea, sai ya riƙa sha, ko mace ko namiji. Ana shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. In Allah ya so ya yarda, za a rabu da wannan matsalar da yardar Allah. Bayan haka kuma, sanya ana amfani da ita domin ƙarfafa jiki. Kamar misali, mace ce sai ta haihu kuma ana son ƙwarin jikinta ya dawo, ta zamana cewa komai tana iya yi ba tare da tana fama da matsaloli na ciwon jiki da shauransu ba. To in aka samu garin sanya da ararraɓi, wato hannu, ana jiƙawa ana ba ta ruwan tana sha, ya zama ruwan shanta a koda wane lokaci. Insha Allahu za ta samu cikakken ƙwarin jiki da warwarewar duk wasu matsaloli da suke da alaƙa da 'yan ciwace-ciwace na bayan haihuwa, irin su ciwon mara, zubar jini ba adadi da makamantan haka. Insha Allahu wannan yana da matuƙar tasirin gaske wajen kawar da irin wannan matsalar In Allah ya so ya yarda. Sannan yana daga cikin irin amfaninnikan da sanya take da shi a lafiyar ɗan adam. Sanya tana kawar da matsaloli waɗanda suke da alaƙa da wato kamar matsalolin ruwan maniyyi, kamar wanda maniyyinsa ya kasance a tsinke ko ya kasance ya yi kauri fiye da ƙima, ko ya tsinke fiye da yanda ake buƙata, ko kuma ya yi ƙaranci. To idan kana son ka kuɓuta daga wannan matsalar, sai a samo garin sanya da garin hulba, sai a riƙa tafasawa, mutum yana shan ruwan sau biyu a rana. Shi ma insha Allahu za a rabu da wannan matsalar, sai dai tarifi in Allah ya so ya yarda. Sannan bugu da ƙari, sanya dai uwar magunguna, ana iya haɗa ta a cikin kowane magani, ko na sha ne, ko na wanka ne, ko na turare ne. Domin idan aka sa ta a cikin magani, tana ƙara wa maganin ƙarfi, kuma tana taimakawa sinadaran da suke cikin maganin wajen yin aikinsu yanda ya kamata da yardar Allah. Sannan idan mutum yana cikin ruƙiyya, sai ya kasance jinnu sun zo masu taurin kai, wanda kayi kayi sun ƙi fita ko sun ƙi rabuwa da mara lafiyar, to sai ka ɗibi garin sanya, sai ka zuba a tafin hannunka, sai ka karanta Ayatul Kursiyu, sannan sai ka busa wannan sanya zuwa fuskar mara lafiya, ma'ana mai fama da wannan matsalar ta shaiɗanu. In Allah ya yarda, take a nan za su gudu, za su kauce da yardar Allah. Wa'yannan kaɗan kenan daga cikin irin amfani da yake cikin wannan baiwar Allah itaciya, wato sanya, uwar magunguna. In Allah ya yarda zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.